Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 25. To gidan babu kowa sai Rufaida, mama Ummi tun safe da wuri ta kai Ummi asibiti tana kashin haƙori. San ko bata jin za ta iya kiran Rufaida kan haihuwarta, sai ta ci gaba da ambaton sunan Allah kan ya kawo mata sauƙi. Ganin wasu lokuta sun shuɗe shiru ya sanya ta miƙe ta kwala Amir kira, ashe bai nisa ba. Sai gashi ta sanya shi ta a daidaita ya ɗauki kayan ya sanya a ciki, sannan ta yaye labulen Rufaida ta leƙa. Tana kwance saman dogon kujera tana baƙin rai kan aikin da ta gama na yara. Idan akwai abin da ta tsana a duniya, ranar girkin ta ta hidimta wa yaran. Duk da hannunta a wayar ta ce riƙe tana chat. Za mu wuce asibiti, sai da ta ja iska sannan ciki ciki ta amsa da sai kin dawo. Ba tare ta ɗaga kai ma ta dube ta ba, bare ta bi ba'asin tafiyar asibitin. A matsayinta na mace mai tsohon ciki, ita bata damu ba, ta saki labulen ta gaba. Dama ta faɗa mata ne kawai saboda fita haƙƙin musulunci. Sai ta kira lambar Baba Amir ɗin a kashe, haka ya sanya ta ce su tafi kawai. A hanya ta kira ƙanwarta guda guda ɗaya mai aure da ke kusa da asibitin, kafin ma su ƙarasa ta riga su isa. Da kuɗaɗe a hannunta sosai, saboda haka ita ta biya kuɗin komi, don ta san cewa ko da Baba Amir yana nan ba wasu kuɗaɗe gare shi masu yawa a hannun shi ba. Cikin iko Allah bata ɗauki dogon lokaci ba da shiga labor room ta haihu lafiya. Ta samu sankacecen yaro namiji, yaron ko tabarakallah da shi ƙosashe. Asibitin akwai kula, saboda haka nan da nan nurses ɗin suka gyara su bayan da suka tabbatar da lafiyarsu ita da yaron. Sai bayan awa 2 da haihuwarta ta samu lambar Baba Amir ɗin tana gaya mishi, duka ya rikice. Me yasa sai yanzu kike gaya min Halima, ki daina wasa da lafiyar ki fa. Murya a tausace ta ce, kai haƙuri ban samu wayar ka ba ne ba. Gani nan, ya faɗa a hanzarce yana kashe kiran. Ya tsammanin zai tada ta da Rufaida ne, sai same ta da Hannatu ƙanwarta. Sai da ya gama ganin baby sannan ya ce da ita, ina Rufaidan? Tana gida. Amma tana gida shine kika taho asibiti daga ke sai Amir? Shiru ta ita dai bata ce masa komai ba, tunda ba ta san amsar da za ta bashi ba. Kai ya jinjina, haushi na sake kule shi, ya so mu kaiwa bango. Ya so mu kaiwa bango da halayyar Rufaida, don wasu sabbin halayyar na iska take sake tsaron masa. Idan ta so iskancin ta yanzu ko kwanciyar aure sai ta ce sai ya ba da wani abu ga kuɗinsa da ya shigo da su kullum sai ya ga kuɗinsa idan ya shigo da su kullum sai ya ga gibi babu wani abun a ciki, saboda yanzu ba kamar da ba ne ba. Don haka yakan shigo da kuɗaɗe da yawa har bai san iya yawan su ba. Duk da yayi amanna tsakanin maman Ummi ko maman Amir babu wanda ya taɓa ɗaukar masa sisi ba tare da saninsa ba. A ina za a biya charges na asibitin? Ya tambaye ta bayan ya kiyasta sauran kuɗin da ke aljihunsa. Na riga da na biya sun ma. Sai dan tsoke fuskan, waye saka ki? Ara maka ne dama, ai ba kyauta ba. Sai saurin faɗa don lura da kamar zai mata mita ne. Murmushi saki ba tare da ya shirya ba. Allah ya sanya ki ta haifa min yara masu irin halayyar ki Halima. Na tabbatar duk namijin da ya katarin samun sa a matsayin mata ko mace da ta yi katarin samun su a matsayin miji ta gama morewa kamar yadda na more. Allah ya biya ki da gidan aljanna, ya karasa faɗa yana kisin goshin baby da ke ta bacci. Idanun ta lumshe tana amsa, ta ji daɗin addu'a shi ƙwarai da gaske. Tana cika awa 6n ta na ka'ida suka bata sallama. Ganin komai har sannan lafiya shi yasa shi ya kawo su a motar shi zuwa gida. Amir na kankame da yaron. Yana ta kallon shi yana santinsa, sai da ya tsaya a hanya ya siya mata nama gashi mai ruwa ruwa da ya ji albasa, sannan ya ƙara gaba ya tsaya ƙofar wani shago zai fita ta kalle shi. Ina zuwa kuma? Zan saya miki kayan ti ne ko? Dan na san kafin mu isa gida na unguwarmu sun shiga sallar magariba ko? Kar ka wahala da kanka, tun ina da kayan ti ɗina. Sai waiwaye yana duban tare da shi ya sake masa wani irin sanyi. Duk wani lamuran shi Halima na kula da shi kenan. Kamar ta san rashin kuɗinsa na sake daɗuwa, shi sanya wasu abubuwan ta yi dabara ta rage. Sai jinjina kai ko ba tare da ya iya cewa komi ba, ya tada motar suka wuce. Suna shiga gidan maman Ummi na fitowa daga kicin ɗauke da kwanukan abincinta, wanda har yau girkin Rufaidan kawai dai ana ci dai da haƙuri. La la la, kada dai a ce dama asibiti kika tafi, mama Ummi ta faɗa cikin mamaki tana duban su bayan ta tsaya cak. Murmushi mama Amir ɗin ta, wallahi ko kin fita ciwo ya taso. Masha Allah, ta faɗa tana aje kwanon hannunta. Ta isa wajen Amir tana amsar yaron daga hannun shi. Ki ce kora ni kawai, kora ni kawai kai bawan Allah, kuma da na dawo babu wanda ya gaya min. Na ta kiran layukan ki a kashe tunda na ga ina zaki je da tsohon ciki haka. Baban su ma wayar shi a kashe yake. Ta karasa magana tana nufar ɗakin mama Amir ɗin da ta baiwa Amir ki ya buɗe musu. Murmushi mama Amir ɗin tana jin daɗi game da mamakin sauyin maman Umma. Haka ya mata daɗi ƙwarai da gaske don ta fuskanci ta rage abubuwa sosai, kuma ta karanci ita a karan kanta tana jin daɗin hakan, don tsakaninta da baban Amir zuwa yanzu babu wata matsala sosai, an samu zaman lafiya sosai. Ai kafin su kai ga shiga tuni Mubarak, Usman, Hanifa da Rabi'a suka cika tsakar gidan da hayaniya da murnar sun yi sabon bebi. Kowa so yake ɗauke shi, amma mama Ummi ta hana su. Kai tsaye bayan fitowarta daga ɗakin gawayi ta aika Amir ya je ya siyo gawayi. Ta hura a babban kurfeti ta ɗora musu ruwan wanka, sannan ta wuce ɗaki don ta ci abinci saboda kar ya zafi. Saboda ya zafi. Da hayaniyar da ke tashi rufe da na aiki a zaune tana jin su bata motsa ba. Sai ta ji ana batun haihuwa kana ta tashi da sauri ta isa bakin window. Ta Ta ɗaga labule tana kallon su, duk da bata iya hango bebin ba, baki ta taɓe kawai ganin yadda baban Amir ke ta fara'a, ta ja dogon tsaki. Sai ka ce aka masa haihuwar fara, aikin banza kawai. Ta sake sakin tsaki ta soma ta koma inda ta tashi ta kwanta abinta. Gaba ɗaya ranta a dagule yake, gani take kimanta ta yi ƙasa warwas, gani take kula da nuna jin daɗin zamantakewa da yake nuna matansa, ita baya nuna mata, bayan ta fi su da komai. Ita ce amarya, ita ce fi cancanta da samu dukkan waɗannan abubuwa. Ba nan take ba, wai an danne wa bodari kai. Ta manta da cewa ita zuciya an halicce ta ne da son mai kyautata mata da kuma kin wanda ke munana mata. Ko shekara dubu ma'aurata suka yi da aure, ƙarin soyayya da jin daɗi ya ta'allaka ne ga yadda kowannen su ke ƙoƙarin ganin ya kyautata wa ɗan uwansa da zuciya ɗaya kuma bil haƙƙi da gaskiya. Yana ɗakin sa yana sauya kaya, amma mamaki rashin ganin wulgawa ko giftawar Rufaida yake, bayan ya san cewa iya hayaniyar yaran kawai ta isa ta gaya mata me ke faruwa. Sai da ya sauya kayan sa'an ya fito zuwa ɗakin ta. A kwance da tana kallo, ya sallama ta amsa masa gami da ci gaba da abin da take. Bayan ta tashi zaune, haka kawai take ganin bakin sa, sama haushin sa take ji gabaki ɗaya. Ta gama tsara rayuwar aurenta, ta gama tsara burukanta, amma babu guda ɗaya da ya cika. Komai da take tunani za ta zo, komai da take tunani take zato da hasashe tattare da shi, dukka ashe ba haka ba ne ba. Bai san Halima ta haihu ba ne ba. Sai ta ɗaga kai kawai cikin wani irin kallo ta ce, "Wace Halima? Halima nawa ce a gidan nan?" Dan shiru na sakanni kana ta yatsa na fuska. Ban samu labari ba. Sai samu waje zauna sosai yana fuskantar ta. Rufaida, saurare da kyau, bana goyon bayan rashin kyautatawa ko rashin kirki. Lokacin da Halima za ta fita zuwa asibiti, na tabbatar na kuma imanin ba za ta fita ba ta gaya miki ba. Amma ta yaya zaki bar mace tana halin naƙuda ta fita daga ita sai yaronta? Ba ki ko tsoron wani abin ya faru da ita? Tsoro kuma? Ta idanu ya zuba mata cikin mamaki. Gana haka sai sake sai ta ce, "Ani bata gaya min haihuwa za ta yi ba. Da ta san haihuwa za ta sai ta gaya min, ta ce min na zo na raka ta." Cikin mamaki ya jinjina kai. Au, har sai ta ce miki za ta haihu ki zo ku je? To haka kawai sai na tafi garyar soɗi, matar da ba ta son ana shiga sabgarta. Yayi kyau, ya faɗa cikin ɓacin rai, sai ya miƙe ya fice daga cikin ɗaki. To cikin 'yan kwanakin gidan cike yake da 'yan barka, kasancewa mama Amir ɗin ba dai dangi da 'yan uwa ba. Duk ran girkin Rufaidan kowa iskancin ta kawai take zuba. Fara da mai za ta yi ta zarce tun rana har dare, sannan abincin da ba ƙoshi ake yi ba ma. Da baba Amir ya mata magana bata gyara ba sai ya ƙyale ta, amma sam tana ta daina jin daɗin sa, babu wata walwala da take samu daga gare shi. Ita kuma maman Amir bata ishe ta kallo ba. Girkin ta take a wadace ta zuba a kula ta kai ɗaki. Duk bakon da ya zo mata barka ya ci ya ƙoshi, ba ta ɗora baban Amir nauyi, saboda ta san cewa yau ba shi, ta san cewa yanzu ba shi da wani abu. Duka lallaɓawa kawai ake. Hatta da wasu tsarabe-tsarabe na masu jego, kafin ya ankara ta yi wani abu. Hakan ba ƙaramin sake ɗaga darajar ta ya ba idanun shi ba, ta da faranta mishi. Rungume da yaron ta shiga ɗakin Baba Amir ɗin da sallama, fuskar shi wadace da murmushi ya ɗago ya amsa yana duban ta. Ita ma ta maida masa kafin ya miƙa hannu ya amshi yaron. Gefensa ta samu ta zauna tana masa sanda zuwa, ya amsa yana tambayar ta ya suka wuni. Lafiya ƙalau, ta amsa mishi. Ya buɗe baki zai magana, tsilim Rufaida ta shigo tana rarraba idanu. Ɗauke fuskar Mama Amir ta kamar bata ganta ba. Fuskar ta ɗinke ta ci gaba da duban su. Tana daga tsaye take duban Baba Amir ɗin, shi ma ita yake duba, gani yadda ta yi musu tsaye aka kamar wata bodyguard. Dan ba mu guri za mu magana, ta faɗa cikin salon dakewa, shi ma fuskar shi a ɗinke. Kamar yaya na baku waje? Ka manta yau ranar girki na ce? Wani banzan kallo ya watsa mata. Don ranar girkin ki ne kuma shine me? Sai aka ce ba zan yi magana da kowa ba sai da izinin ki? Ke mai girki, ki bani waje na ce. Takaici da haushi da bakin ciki suka cika ta. Ita zai yarfa gaban maman Amir din, ita zai ciwa fuska. Sai ta ja tsaki ciki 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 ta juya za ta bar falon tana maganganu. Duk wanda ya zalunci wani, duk dai wanda ya zalunci wani, Allah ba zai ƙyale ba. Kuma me mutum kuma ya lokaci ne, akwai ranar kin dillanci, ranar da Hajar mai gari ta bata. Ba wanda ya kula ta a cikin su. Baba Amir ne ma yayi kamar zai magana, sai kuma ya danne bacin ran shi, suka so magana da ta sanya ya kira wata wanda ya shafi abin yanka ne na suna. Na so raguna biyu na yanka mishi kamar yadda aka saba, amma wannan karan sai dai haƙuri abubuwan. Murmushi ta, ba sai ka ce aka fara, wanda ya san mu ya san ka, ai ya san uzuri ne wanda ba wanda ya wuce shi. Babu komai, albarka kawai muke nema. Haka ne, Allah ya shige mana gaba. Amin sun amin, ta amsa mishi. Sai zancen taron suna shi ma ina jin Halima wannan karam sai dai a yi min afuwa. Kai ta girgiza, dama ai ba dole ba ne ba shi. Bare an yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba har ma ba huɗu ba. Kuma ni yarje ka kawai nake nema, na gama komai. Shiru yana dubanta, ba shakka ba ƙaramin baiwar mace Allah ya mishi ba, wanda shi kansa bai san da hakan ba sai yanzu yake sake gani. Allah ya so shi da rahama ya kuma taimake shi da bai bar shi ya rabu da Halima ba, shakka da ya tafka babban kuskure kuma babban hasara, dan yayi imani ya kuma yaƙi tsakanin Maryam ko Rufaida ba shi da garanti a kansa kan za su iya kwatanta hakan.
Har gara Maryam ɗin ma da yake ganin sauye-sauye da dama a tattare da ita. Allah ya miki albarka Halima, Ubangiji ya albarkaci rayuwarki. Cikin jin daɗin addu'o'in take amsa da amin, har cikin ranta take jin daɗin yadda haƙuri, juriya da kawaici suka ja mata babban matsayi a wajen mijinta. Duk da haƙurin da kau da kan ba ƙaramin aiki ba ne ba, amma hakan ta yi yaƙi da kanta da zuciyarta, ta ga ta bi komai bisa tsari da kuma dacewa. Wannan kenan. Ranar sunan tun safe gidan ya soma cika da jama'a, kasancewa Mama Amir ɗin ɗaya dangi ce ta ko ina, suna da yawan family, duk da ba masu kuɗi ba ne ba, amma dukkanin suna da rufin asiri daidai gwargwado. Mama Ummi ce ta shigo ɗakin ɗauke da ƙaramin botiki da aka zuba hanji, duk aka tunda aka soma zirga-zirgar da ita ake yin komai. Ta yi ƙoƙari ƙwarai, ta kwatanta abin da Mama Amir ɗin ta sha yi mata, wanda ita bata taɓa gwada yi mata hakan ba sai wannan karan. Ta kuma ga jin daɗi sosai ga fuskokinsu daga ita har baban Amir ɗin, wanda daga ƙarshe har sai da ya yaba mata, ya kuma ɗauki wasu kuɗi duk da ba su da yawa ya bata, ce ta sha maganin ciwon ciki. Za ta iya cewa wannan shine karan farko da irin hakan ta taɓa faruwa tsakaninta da mijinta. Ta ji daɗi ita kanta. Abin ya faranta mata rai. Sai ta dinga kisma halinta na da da na yanzu san babu haɗi. Kuma babu riba ko misƙala zarata face ƙara kai kunci da takaici da bakin ciki, saboda tana lura da Rufaida tunda aka so sabgogin babu abin da take sai kunci da ƙananan maganganu. Haka nan ta lura da sababin da saɓani da take ta samu da baban Amir ɗin sannan tunda aka soma saboda bakin hali take kulle a ɗaki. Jiya ne ma kawai ta amshi girki aka ga wulgawar ta a tsakar gidan. Hakan kawai ta takura rayuwarta, ta sanya wa kanta mugun kishi da bakin hali wanda bai kai mutum ko ina face kogin takura, kunci da kuma rashin sakewa. Mama Amir ta miƙa botikin tana cewa, "In go riƙe, mu mun gama namu. Wanka nake son na je ne kafin gidan ya so mu cika." Murmushi Mama Amir ta, "Da ake zaki ajiye a wajen ki, ni na ina na ga wajen ajiya. Kuma ma za ku ɗiba naku ke da yara da babansu." Oke to shikenan. Hanifa riƙe mun. Ummi yanzu ne wanka da dawo. Ta faɗa tana kunci yarinyar da ke bayan ta ta miƙa ma Hanifa da ke zaune, wadda ta ci kwalliya cikin shadda iri ɗaya da sauran 'yan uwanta. Dukkan su shidan da babansu, wanda Mama Amir ɗin ce ta ɗinka musu dukkaninsu. Yayanta ne ya kawo mata ita da kuɗi a matsayin barka, sai ta bar musu kawai. Mama Ummi na fitowa daga ɗakin Hajiya mahaifiyar baban Amir da su ji da suka sallama gidan, haka yasa Mama Ummi dawowa har suka shiga ɗakin mai jego. Suka gaisa, sannan ta fita ta haɗa da abin da aka gama na abincin sunan ta aiko musu da shi, sannan ta sake wucewa ɗaki domin ta shirya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri.